A jiya ne abokan kasuwancin mutane biyu cikin huɗun da hukumar fararen kaya ta DSS ta kama dangane da batun harin da aka kai a ranar 28 ga watan Maris ɗin shekarar nan a unguwar Rukuba da ke Jos, babban birnin jihar Plateau, suka ce sun yi mamaki matuƙa da aka ce wai suna cikin waɗanda ake zargi. Mutane biyun masu suna Awal Abubakar, wanda aka fi sani da Awal Dogo, da Musa Abubakar Ibrahim, wato Yaroro, abokan hulɗarsu waɗanda suke kasuwa a Farin Gada 'Yan Kabeji, sun bayyana cewa abin ya zo musu da mamaki domin ranar da aka kai harin suna tare da su a kasuwa. Shugaban kasuwar reshen 'Yan Kabeji, Alhaji Isa Sula Abdullahi, ya ce tare suka yi sallar isha'i da Yaroro. Bayan sun yi sallah suka ji labarin an kai harin anguwar Rukuba. Ya ce abin ya zo musu da mamaki da aka ce su ne suka kai harin, inda ya kara da cewa jami'an tsaro su yi bincike, idan har aka tabbatar suna da hannu a hukunta su.
To, ran Lahadi sai da aka yi sallan isha tare da Yaroro a nan. Shine babban dan agaji a masallacin nan. Shi yake kulle masallaci. To amma sai na yi mamaki ranan inda na samu an yi abin. Don akwai wani bature da na ga ya fito yake ci about 7:35 a.m. an kai ma anguwar Rukuba hari. To kuma Yaro wannan time ɗin muna tare da shi a kasuwan nan. To be surprise na ji an ce wai su suka kai wannan hari. To shine abin ya ban mamaki. Kuma mutane za su ba da shaida, halin kowaye wannan mutane da aka kama kasuwan nan mutanen kirki ne, kowa ba wanda ban san, ni ne shugaban su. Kiran mu, muna roƙon gwamnati ta yi adalci, ta duba. Mu ba mu hana gwamnati ta yi bincike ba. Duk wanda aka samu da laifi, gwamnati kar ta bar shi. Ko ɗana ne na ciki na, in aka samu mutumin banza ne aka same shi da hannu abin da ya aikata, ina so gwamnati ta hukunta shi.
Idan kuma ba su da hannu, a yi musu adalci cikin gaggawa. Wasu daga cikin abokan kasuwancin Auwalu Dogo da Yaroro sun ce dukkaninsu suna da kyawawan halaye, kuma su ma sun yi mamakin yadda ake zargin su da aikata irin wannan laifi.
Farko suna na Rahuta Dabo, ni ce assistant woman leader na wannan kasuwa. Gaskiya waɗannan mutane, most especially Yaroro, wurin aikin shi kusa da mu na daidai inda muke kasuwa. In ya ji yara ma suna yi kamar za su zage mu ma, su ne masu dukan yara. Duk ran da aka fara damuwa a kasuwan nan, mu ɗin nan in mun ce wani ya taba zage mu ana cikin wani damuwa, gaskiya mun ma Allah karya. Amma ni da jin da na ji an kama Yaroro da su Awalu, na ce an kama su a ina ne? Sai an ce anguwar Rukuba, wai ga abin da ni kuma na koma gida ne, sai na zo na ji ai ga su alhajan ku a kasuwa an kama su, ana nuna ce wai ne wai Yaroro da Awalu. Na ce what? Ni na je kasuwa yau ban ji komi ba, amma gaskiya abun ya ban mamaki.
Sunana Christopher Ɗantata Mangut. Abin da nake kira ga gwamnati shine, abu ya faru, dole ne a nema yadda za a yi a samu wanda sun aikata wani abu. Amma kaman I'm talking particularly on Awolo da shauran mutane da wanda muna zo ma a kasuwa nan, ba mu da damuwa da su. Halin su na kasuwa kam mun sani ba su da damuwa. So mu muna roƙon gwamnati su yi bincike da kyau, su yi bincike su da kyau. Abinda mutum baka yi ba, baka yi ba. Abinda laifin da ba a same ka ba, ba a same ka ba. In ba a same ka da laifin nan ba, a sake ka, ka dawo ka yi hulɗanka wanda ka saba yi. In an same ka kuma, let justice takes its course.
I am Oga John by name.
John who?
That these people will be involved in this type of incident, I will be surprised, honestly. They are very good with us here. They bring, we buy. They sell for us, we buy. Mostly Awolu, I haven't seen him even quarreling with anybody in this market.
Our man, but any place for this market, Gwari market, if you want, if you just dey find me, just call me Sha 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 or our man. Even though say I do that market that on Wednesday finish, everybody come dey call me, this kind thing happen, I still dey alive. I tell am say for where? I dey for Filin Gada, nothing dey happen. I no see anything wey dey happen for Filin wey people dey run. I dey here reach after 5. Na the same that Awalu and the other my Where and you dey? With the other security wey dey for this market, dem dey three wey carry me comot me the place wey our motor dey, I come enter. Peace.
To secure you.
Honestly, I no see anything.
Daga ƙarshe, hukumar kasuwan 'yan kabeji na kira ga jami'an tsaro da gwamnati da su gudanar da bincike domin tabbatar da adalci. Hakan zai ƙara tabbatar da zaman lafiya a jihar, duba da yadda Musulmi da Kirista ke zama lafiya a kasuwar ba tare da wani tashin hankali ba.